Kalaman soyayya tare da Nura na Kowa a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Kada dai ku manta, kuna damar da za ku dinga kallon wannan shiri kai tsaye a wato Ruwan Zuma TV a shafin YouTube. Idan ka lalaba Ruwan Zuma TV za ka gani, sai ka duba, akwai da yawa daga cikin shirye-shiryen namu na kallo da na ji ma a nan gurin da za ka iya samun su. Abin da za mu ɗora a cikin kalmar so, ko in ce kalaman soyayya na biyu a nan, baya ga wannan na 12 da na faɗa, na 13 da za mu duba a nan, abin da yake cewa shine: da a ce za ki leƙa ki hango can cikin zuciyata, da za ki ga sunanki ne a rubuce a can a jikin bango. Zan ɗauka. Da a ce za ki leƙa can cikin zuciyata, da za ki ga sunanki ne a rubuce a bangonta. Kowa zai iya faɗa wa kowa wannan, namiji yakan faɗa wa mace wannan, mace takan gaya wa namiji wannan. Ina fata an fahimce ni. Kowa yana da damar da zai iya faɗar wannan. Na 13 kenan daga cikin waɗanda muka kawo. Da a ce za ki leƙa ki hango can cikin zuciyata, da za ki ga sunanki ne a rubuce a bangonta. To wannan kenan na 13. Na 14 idan za mu duba a nan, na 14 yake cewa, shi kuma wannan na 14 ya keɓanta ne ga ɓangaren mace ta gaya wa namiji kurum, ya fi ma'ana. Kowa zai iya gaya wa kowa, amma idan aka ce mace ce ta faɗa wa namiji sai ya fi ma'ana. Ina ga a tunanina kenan, saboda tsarin yadda aka furta ta. To na 13 nan yake cewa, 14,